Akalla dai an samu ƙungiyar da ta taka wa Arsenal birki, musamman dangane da irin nasarori da ƙungiyar take samu a filin wasa na Emirates. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta riƙe ƙungiyar ta Arsenal 0-0, inda aka karkare wannan wasa a haka, yayin da ba a zira ƙwallo ba kuma aka tashi. Karon farko dai a wannan kakar ƙungiyar ta Arsenal ta yi barin maki a filin wasa na Emirates, kuma karo na biyu ta yi canjaras a wannan kakar, duba da cewar Manchester United ne kacal ta duke ta, sai kuma canjaras da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton 1-1 a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dai ƙungiyar ta canjaras yayin da muke dakon karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yayin da in dai har Manchester City ta samu wani abu a wannan karawa, to za ta iya rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wataƙila ƙungiyar ta Arsenal magoya bayan ta su dan ƙyale mu sha iska a halin yanzu, duk da cewar fa mun san suna kan teburi kuma za su ci gaba da damun mu, ko shakka babu za su ci gaba da turo bayanai a sassa daban-daban a shafukan sada zumunta. Kuna jin daɗin ku yi amfani da lokacin ku.